To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da kasancewa tare. A yau take ranar mata, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware mana domin duba halin da muke ciki, kama daga nasarorin da muka samu a rayuwa da ƙalubale da ma matsalolin da muke fuskanta a rayuwarmu ta yau da kullum. Amma a yau ba za mu duba nasarori ba, domin nasarorin suna da yawa, idan muka ce za mu fara ba za mu ƙare ba. Don ni kaina, alhamdulillah, guda ce daga cikin nasarorin da mata suka samu. Abokiyar tattaunawa ta ma idan ta shigo za ku gane ma kanku, ita ma nasara ce ga mata. To za mu fara da jin ƙalubalen da mata suke fuskanta. Ta ina, ta yaushe da yaya matsalolin nan suka taso, kuma wane hanyoyi ne za a magance su? Ina tare da Dr. Madina, amma kar na cika ku da ɗumi, zan barta ta gabatar da kanta kafin mu shiga gadan-gadan a cikin tattaunawarmu. Yanzu za mu shigo da abokiyar tattaunawarmu. To, Dr. Madina, barka da shigowa.
Barkanki Binta, sannunki.
Yawwa, sannu. To, ko za ki fara da gabatarwa da masu kallon mu ɗan taƙaitaccen labarinki? Kar mu je da nisa.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya da ku da samun halin kasancewa da mu yau. Ni sunana Madina Abdulaziz Malifakis. Ni 'yar zamar garin Zurich ce a Switzerland. Kuma ina aiki a wani wurin da ake kira GCERF a Geneva a Switzerland. Kaɗan daga cikin labari na, na gama karatun digiri ɗina a Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria. Daga nan sai na je na yi masters ɗina a NDA, a Nigerian Defence Academy kenan. Da na gama masters ɗin, na fara PhD ɗin ma a NDA, sannan sai na samu scholarship a jami'a na Zurich, University of Zurich kenan. So sai na dawo nan Switzerland da karatun PhD ɗina.
Digirin na digirgir.
Da na gama digiri ɗin na digirgir, sai na koma kuma abin da ake ce ma postdoc. Shine kamar idan ka gama digirgirinka kuma kana so ka zama professor.
Professor, haka.
Yawwa. To shi ba karatu ba ne, shi kaman aiki ne da zai shiryar da kai zuwa wannan position na professor ɗin nan.
Haka.
So ba za a ɗauka shi kaman karatu ba, saboda baka karatu lokacin, ana baka ayyuka ne na wanda professor suke yi, kaman ka karantar da yara, kaman ka yi supervising thesis, abubuwa.
Duba haka.
Yawwa, so na zo na je na yi wannan a Berlin a ƙasan Jamus kenan. To ina ga shi kenan maganan karatun.
Madalla, barkanmu. Kin ga shine na ce musu ke kanki nasara ce a cikin mata, amma duk ba za mu duba nasarorin mata ba, saboda idan muka fara ba za mu ƙare yau ba. Idan muka duba ko kula da ragamar gida da mata suke yi, wannan nasara ce ta kan ita kanta, nasara ce. Don a ce ka kula da yara sama da guda, kamar a arewacin Najeriya, kin ga uwa za ta kula da gida, ta yi abinci, ta kula da 'ya'ya, kowa da tarbiyya, sannan ga shi ƙaton shi kanshi mai gidan shine babban ɗa, dole shi ma za a kula da shi. To ba wannan za mu duba ba. Dr. Madina, daga cikin bincike-binciken da kika yi, kin yi bincike akan ta'addanci da rikicin al'umma. Shin daga ina ma matsalar da mata ke ciki a yanzu haka ta samo asali?
Ni sai in ce ai matsalolin mata tun asali shine muka same su gaskiya. Amma saboda ni ƙwarewa na a ta'addanci ne, Zan fara daga ɓangaren tsaro, especially matsalan tsaron da muke samu yanzu da shine Boko Haram. Idan muka tuna cewa lokacin da Boko Haram suke zafi-zafin su, mata ne suka amfani da shi suka juya fuskan faɗansu da gwamnatin Najeriya. Saboda akwai lokacin, ina ga 2014 ne zuwa 2015, da jami'an tsaro suka tsare musu sosai, suka kasa zuwa garuruka inda suke ta abubuwan ta'addancinsu. Da suka ga wuri ya rufe musu, sai suka juya dabara, suka fara amfani da mata a wannan ɓangaren. To kenan matsalan tsaro da mata suka shiga, rashin tsaro da mata suka shiga, yasa aka mai da su abin da muke kira tool of war, da su ake yaƙi kenan.
Makaman yaƙi.
Exactly, sai aka mai da su 'yan ɗaukan bomb, aka mai da su abin kyauta wa 'yan Boko Haram. Boko Haram sai su aurar da su don dole zuwa ga 'yan yaƙin Boko Haram. An mai da su tool of war kenan. To da maganar wannan tsaron, daga nan mata suka zo suka shiga hatsari ma wanda ya fi wannan yawa, saboda yanzu idan kika duba akwai 'yan gudun hijira a cikin garin Maiduguri sun fi kusan miliyan 3, 2.9 million. A cikin wayannan kuma kashi 73 mata ne da 'yan mata. Kuma a cikin wayannan 'yan gudun hijiran, yawancinsu saboda mazajensu sun rasu, an juya musu abubuwan da suka saba da shi. Da mata, mace arewa ita tana gida ne tana kula da yara, ita tana gida ne tana ma yara tarbiyya. Amma yanzu da Boko Haram ya zo, suka zama kuma 'yan gudun hijira, an juya ma mata position ɗinsu, sun zo sun zama yanzu su ne masu riƙe gida, su ne dole za su fito su nemi abin da yara za su ci, su ne dole abin za su fito su nemi yadda yara za su yi sutura. Kuma yanzu saboda abin ya yi wuya, 'yan gudun hijira suna ta shan wuya, yanzu mata sai suka fara abin da muke kiran negative coping mechanisms. Wannan ke cewa abubuwan da suke buƙata tunda ba sa samu a wurin halal, sai suka fara abubuwan haram don su same shi. Yanzu sai ka ji 'yan gudun hijira yawancinsu suna kaman zina saboda su samu su je su yi jima'i da ko da irin masu kuɗi ne ko kuma masu hali dai don su samu abincin da za su ci ma yaransu.
Haka.
Yanzu mata sai su ta aurar da yara 'yan gudun hijira ƙanana, ba su fi shekara 10, ba su fi shekara 9 ba, saboda su samu abinci. Saboda abin da aka mai da su yanzu ba su saba da shi ba. So suna ta amfani da hanyoyin halal da na haram don su samu yadda za su yi. Banda ɓangaren tsaro, Binta, yanzu mata, ɓangaren tsaron ne ya sa wannan. Hasali ma yanzu mun san cewa arewa especially mu ne muka fi rashin yawan mutane wanda suke da karatu a Nigeria. Idan ka bincika aka duba analysis na yaran da suke makaranta, mu a arewa mu ne yaran mu suka fi karanci a wannan.
Sosai.
Yanzu akwai yara da ba sa makaranta 10.5 million, miliyan 10 da point five kenan a Nigeria.
Da ɗari
Kuma a cikin wannan 10.5 million ɗin, mu a arewa mu ne muka ɗauka kashi 53 a ciki. So more than rabi yaran da ba sa zuwa makaranta daga arewa suka fito. Kuma gashi a cikin wannan rabin, mata da aka ba su daman zuwa karatu ba su fi rabi 19 ba, shine
90.
90 is 90 ba, 19.
19.
19. So a cikin rabin nan da suka samu daman zuwa makaranta, maza su ne 31, a kuma yara mata su ne 19 kawai a cikin wannan kashin. So tsaro ya hana zuwa makaranta. Bari mu zo kuma
Za mu zo a kan wannan batu ma, dan idan kika duba 'yan kwanakin nan, sace-sacen da aka ci gaba da yi a makarantu. Wasu jihohi sun buɗe makarantu, amma sai aka ce maza su je,
mata kuma su zauna a gida.
Za mu zo ga wannan batu.
Well, to, kin ga kuma yanzu mun ce kashi 19 mata ne kawai suke zuwa makaranta. Matsalan tsaro da wannan kidnapping din ya kara sa an rufe makaranta kenan. Wannan kashi 19 ɗin nan, idan muka duba shi nan da wata 4, wata 5, dole sai ya ragu. Saboda ina ta ji a labarai uwayen mata mu yaran da aka sace sun ce idan Allah da ya dawo musu da yaran su ba za su koma makaranta.
Sosai, ai gwamma ka san cewa ɗanka yana gabanka maimakon
Na yadda, amma Binta, wannan rashin tsaron gashi nan yana ta ƙara halakar da yaran da suke da samun lafiya, suke da samun daman zuwa makaranta. Dama ba su da yawa, gashi kuma yanzu ba za su samu daman zuwa makaranta ba. Amma Ba matsalar tsaro kawai yake ta hana yara zuwa makaranta ba. Akwai inda muke ganin iyaye sai su kasance suna zaɓin wani yaro ne zai je makaranta, namiji ne ko mace ce za ta je makaranta. A wannan situation ɗin da ake zaɓi, ita kuma mace shikenan sai ta rasa daman ma karatu, saboda ita ana ganin ta ita mai karatunta zai yi, in ta gama ma ai zama za ta yi a gida tana ma namiji, tana dafa ma miji abinci, zama za ta yi a gida tana nan tana kula da yara. So wannan zaɓen da ba a ba, zaɓin nan da ba a ba ita ƴa mace ta je karatu, sai ya ƙara karanta, ya rage yawan matan da suke zuwa karatu. Kuma wani lokacin sai a ce wai addini ne, sai a ce ai ba haka ba, amma maganar wannan daman zuwa karatun ba a karatun boko bane ba. Mu mun ga iyayen da hatta karatun ma islamiyya sai su ba namiji dama ya je, ba za su ba ita macen dama ta je makarantar islamiyya ba.
Duk wannan ya samo asali ne daga daɗaɗɗen al'adan nan na cewa ita mace wurinta a zaman gida ne.
Binta, za mu zo mu yi maganan wannan maganan taki cewa ita macen wurinta a zaman gida, kuma mu faɗa irin negative impact da wannan kalmar naki
yake janyo.
An ce ita mace ce wurinta a zaman gida yake, so ba ta yi karatu ba. Amma idan kai namiji ka kai matanka asibiti, tana da ciki ko kuma tana wani ciwo, kana so a duba ta, kuma ya buƙaci a buɗe tseren ciki a duba ta. Macen da ka hana ta karatu ba ta zama likita ba, ba macen za ta duba matanka a asibiti, sai dai namiji, dole za ta buɗe namiji cikinta. To kin ga yanzu wannan kalmar nan dole illa yake ta sama mutane. Idan muka yi tunani mai zurfi, za mu gane cewa ba karatu bane ba. Sai kuma ki ji wasu suna cewa ai karatu yakan sa idon mata yara ya buɗe su ta abubuwan lalata. To Alhaji, a duniyan nan yarinya fa da za ta yi lalata, ta lallace, lallacewa za ta yi ko ta yi karatu ko bata
Ko bata yi ba, ƙwarai, wannan gaskiya ne.
Kuma wallahi mutane ne ba sa ganewa. Karatu zai buɗe maka ido, amma yakan baka abin da muke kira options.
Dama ka zaɓa. In kana son ka lalace, ka lalace. In kana son ka zama nagari, kana da Zama nagari.
zama nagari. Idan muka zo batun cin zarafi, for example, ko kuma abubuwan da ake yi, right? Za ki ga cewa yawanci yaran da ba su yi karatu ba su ne is much easier a ci zarafinsu, saboda ba su ma san me ake magana ba. Amma kafin mu juya magana, banda wannan maganar tsaro da maganar karatu da na yi magana a kai, sai kuma maganar kiwon lafiya. Saboda yanzu mata su ne suka fi jin zafin cin hanci da rashawa da yake a ɓangaren kiwon lafiya. Saboda yawanci mata sun fi maza amfani da asibiti. Mu ne za mu ɗauka ciki, mu ne za mu ta zuwa asibiti dubawa wata da watanni, mu ne za a yi haihuwa, mu ne za a samu complication. Saboda haka mu ne muka fi bukatun asibiti masu kyau, da likitoci masu kyau, da magunguna masu kyau. Amma duka wannan lalatan da ya shiga cikin ɓangaren kiwon lafiya, shi ma yana affecting ɗin mata, kuma yana cikin duka matsalolin. Sai ki ji ana child and maternal death, shi ne abin da ake kiran yawan mutuwan mata da suke mutuwa lokacin haihuwa, yaran da suke mutuwa lokacin da aka haife su.
Haihuwa, haka.
So kin ga a ɓangaren abin nan kiwon lafiyar ma mata suna samun matsala sosai. Yanzu idan muka zo ɓangaren daidaicin dama, sai muka lura cewa idan aka ɗauka namiji da mace a wajen aiki, sai a ki ba ita macen daidai kuɗin da ake ba namiji, saboda ana tunanin cewa a ita mace ba abin da za ta yi da kuɗi, saboda shi namijin shi ne ya fi buƙatar kuɗi, saboda shi ne mai head of the house, shi ne mai gida, shi ya fi buƙatar kuɗi. Amma aikin da muke yi daidai ne, wani sa'in ma sai in fika karatu a wajen aiki, sai in fika experience, sai a ki biya na saboda ni ana ganin ni mace ce. Banda wannan, akwai fuskato masalan umarni da fasara yadda maza suke ɗaukan mu, abubuwan da shi namiji ba za a sa mishi ido ba, sai ita mace a sa mata ido. Ke mace ke ake bukatan cewa ki sa lulluɓi, ki sa riga wanda bai fita da sirancin jikinki ba, ki sa kayan da ba zai sa namiji ya dinga kallon ki ba. Amma shi namijin, kafin ki ji ana mishi umarnin cewa kada ka daga fuskar ka kalla mace, kada kai kaza, sai abu yayi nisa tukunna. Ita mace ba a bata equal opportunities, ba a bata equal dama a duniya yadda ake ba maza. Kuma mun san yawanci a arewa shine wannan matsala yake faruwa, wannan rashin dama yana faruwa a wani wurare, amma na arewa sai ki ji ana sa addini Ana sa kuma irin rules na al'umma da shi ake justifying wayannan abu, a ce ita mace Al'ada.
Al'ada.
Yawwa, sai a dinga justifying ɗin shi da addini, a dinga justifying ɗin shi da al'ada. Na ƙarshe da nake son yi magana kaɗan a cikin matsalolin matan shine, of course, cin zarafin mata. Kafin fara akan wannan maganan, ina so in sanar da ku cewa su ma namijin ana cin zarafin su. Amma kashi 100 in an ci zarafin mutane, kashi 99 mata ne ake cin zarafin su.
Sosai ana
Wannan mun riga mun sani. So mun san cewa matsalar cin zarafin mutane ba maza ba ne, ba mata kawai ba ne, amma mata su ne suka fi shan fiye da 99% cikin cin zarafi.
Kaso 99.
Exactly.
Kuma su aka fi yi mawa dai.
Shi kenan. To Binta, ina ga cikin wasu kaɗan kenan a cikin matsalolin.
Matsalolin da mata ke fuskanta ba. To kin yi batun cin zarafi, kuma a cikin bincikenki da na duba bincike-binciken da kika yi, har da wannan gangami na Me Too nan da ya yi tashi a arewa sosai, inda aka ta bankaɗo labaran cin zarafin mata. Kuma al'amarin cin zarafin mata abu ne da ya zama kamar a ce haram, ba za a yi magana a kan shi ba. Duk yadda aka kai ga ana cin zarafin mace, a cikin gidansu ma za a ci zarafinta, ɗan uwanta zai ci zarafinta, amma za a rufe shi. A naki binciken da kika yi, ya girman wannan matsalar take a cikin al'ummar mu?
Kin san matsala idan ba a magana akan shi sai a ga kaman babu. Idan ba a zama a yi ta magana akan shi sai a ga kaman ai baya faruwa. Na tuna lokacin da na fara bincike, lokacin da na dawo Nigeria na zo zan dinga interview da mutane. Akwai wasu wanda suka ce min ai mu a arewa, a Tudun Wada, a Kaduna babu wannan matsalan saboda ba a magana a kansu. Kuma wallahi idan kika san tsananin matsalan cin zarafi a arewa sai ki ji tsoro, Binta. Wannan cin zarafin na farko mutane ba su ma gane daga ina cin zarafin mutum ya fara ba, daga ina ya tsaya. So abubuwa na faruwa da ya faɗa akan cin zarafi da mutane ba su san cewa cin zarafi ba ne ba. So kafin gaya miki girman matsalan, ina son faɗa miki su wane, daga ina ya fara, daga ina ya tsaya. Na farko shi cin zarafin mutum ko namiji ko mace shine idan mutum bai baka dama ba kai abin da bai kamata kai da shi ba, irin it has to do with rights, dama, idan na baka dama akan jikina ko ban baka dama ba. So idan ban baka dama ba, ko ma menene kai, to ya zama cin zarafi kenan. Alal misali, idan mutane suna hiking aji, sai ki ji namiji ya tsaya a bayanka, yana ganin ka da hijabi a gaba, suna ana juya harami, sai ya taɓa ka da jikin shi, bai san ka ba, baka san shi ba, to wannan ya ci zarafinki. Idan ka zauna cikin keke napep, namiji shi ma zai shiga cikin keke napep ɗin. Ya san cewa ke mace ce, ga ke kin zauna da hijabinki, idon shi ba a rufe yake ba. Amma maimakon ya zauna a wani gefe ɗaya, sai ya zo kusa da ke, ya zauna yana ta shafa miki jiki, to ya ci zarafin ki ke mace. Wannan shi ake kira harassment. Namiji ne saurayi ya zo ya ce yana son ki, kin ce mishi ba kiya son shi, ke kina da wanda zaki aura. Amma kullum alal in kin fita gida za ki gan shi a ƙofar gidanki yana jiran ki. In kina yawo kullum yana bin ki a titi. Kullum idan kina abun nan yana ta damun ki, ya zauna miki a kai. To wannan shi ma harassment ne, wani irin wani cin zarafi ne a wani
Nau'i ne na cin zarafi haka. Cin zarafin dama kala-kala ne.
Daban-daban ne, kuma dan mutane ba su san ina ya fara ba, ba su san ina ya ƙare ba, sai abubuwan sai ta faru ana gani kaman kawai fyaɗe ne kawai cin zarafi. A'a, akwai abubuwan cin zarafi daban-daban. Kamar ke yanzu ce kina da mata, kina da miji, ke matan aure. Sai yau Alhaji ya ce salamu alaikum, kika ce gaskiya Alhaji yau ba dama saboda ba na jin daɗi, wani abu ya faru, wani abu ya faru. Sai ya ce miki ke dole fa yau za mu yi. To in gaya miki wannan kalmar nan kuma idan ya zo ya kusance ki, ya ci zarafin ki, ba ma magana ko yana shi mijinki ba ne ba, shine muke kira marital abuse, shine spousal abuse, wanda ya kusance ki
shi daga cikin gidan aure ba.
Yawwa, sai mu zo kan yara, yara ƙanana, ba mu ma zo kan fyaɗe fyaɗe ba. Sai ki ji wai yara ƙanana ne fa ana gida, ki ji wai wani kanin babansu ko wani uncle ɗinsu sai ya zo, sai su gaisa, sai ya kissing yarinya mace a baki ko.
Komin kankan karaminta, sai ya sa ta zauna akan kafan shi, sai su ta irin ƙananan wasan da bai kamata a gani ba, wai dai ita karamar yarinya ce. Kuma ke uwa kina kallon irin wayannan abubuwan, kai uba kana kallon ana ma yaranka irin wayannan wasan. Wannan shine ake kira child abuse. Akwai inda wasa da yaro ya fara ya tsaya da ba za a yi ba. Akwai cin zarafi tsakanin ɗan uwa, a ce wa da kani, wa da kanwa, mace da namiji suna irin wasan banzan nan, shine muke kira incest. Shi ma akwai wannan a ciki. Shine babban kuma mu zo inda the main one shine na fyaɗe, wanda wani ya zo ya amfani da ke ko wani ya zo ya amfani da kai ba da izininka ba, ka gaya mishi ya tsaya, ko kun fara ne. Kuma wannan maganan fyaɗen nan na cin zarafi, don Allah mu fahimta, idan ke mace ko kuma irin, saboda muna da wurare a kasa ko ba a kasa ko ba a Najeriya ba, inda ba sai kai aure zaka zauna da mutum ba. So ko masoyiyanki ce ko masoyinka ne ko mijin da ka aura ne, irin komin kusance ku, ko kun fara kuna cikin process ɗin jima'in ne, ko aka ce a'a na fasa, komi kowane level ko ina ne ko kowane level aka kai, idan dai wani ya furta cewa a'a na fasa, ko ina aka kai, idan baka daina ba ko kuma idan baki daina ba aka karasa wannan, to ka ci zarafin koma wane ne. So shine fa ya kamata mu gane. So yanzu duk abubuwan, duk misalin da na baki Binta akan cin zarafin mutane ne, yanzu ke ki imagine yawa yadda yake faruwa a Kano, a Kaduna ne, a Sokoto ne, a ina ne, a ina ne. Yanzu maganan ma wannan shigar keke napep shi kanshi babban matsala ne. Ko kuma a ce mace tana tafiya a hanya a cikin kasuwa, sai a dinga taɓa cikinta, a ajiya ki binciko nan, a ajiya ki shiga wannan shagon, ana taɓa miki ciki. Duk wannan shi ma cin zarafin ki ne, saboda irin bai kamata a ce ka fita mutum yana tattaɓa ka ba shi da izinin da zai taɓa ka ba. So Binta, da wayannan misalin da na baki yanzu kin gane cewa wannan matsalar gaskiya babba ce a Najeriya, amma a arewa ya fi girma sosai, saboda mu a arewa mun iya rufe magana. Mu a arewa mun iya cewa Allah ne ya kawo. Mu a arewa mu ne ba za mu je mu kai kara wajen abin nan wajen 'yan sanda ba, saboda muna tsoron a ita yarinyan kada ta zo ta kasa samun miji, ita yarinyan menene menene kaza kaza. Saboda haka a rufe magana, a kasa magana a kai yarinya, ita tana nan an ci mata mutunci, an ci ranta.
Za a ci ma mace mutunci, namiji zai ci ma mace mutunci son ran shi.
San ran shi.
Ai ke mace ce, idan kika fito kika yi magana zai ɓata miki rayuwa. So sai suna amfani da wannan damar su yi abin da suke so, saboda A arewan da muke ba a ɗaukan wani mataki.
Binta. Ba a ɗaukan wani mataki saboda an maida shi namiji shine me ake ce, aka ce sai a ce kowa mai namiji yayi ado ne. To bari in gaya miki ko bari in gaya maka kai iyayen da kake tunanin cewa kowane namiji ko ma me yayi ado ne. Yaronka da aka zo aka kawo maka ƙaran cewa ya ci zarafin wata a waje, ka je ka biya 'yan sanda kuɗin toshe baki su kasa prosecuting wannan case ɗin nan. To insha Allahu wannan ba sai ma an tsine ba. Sai ya zo ya ma ko ƴarka ko kuma 'yan gidanku, saboda duk wanda a cikin alakan shi ne cewa ya dinga cin zarafin mutane, ya dinga ɗaukan abin da ba nashi ba ne ba. To dole fa sai ya yi a cikin gida kafin ya binciko waje. Sai ya ga babu damar na cikin gida yake fita waje. Kuma ran da abin ya kama shi ya kasa tsayuwa da jikin shi, sai ya yi da na cikin gida. Kin gane? Mu a arewa mu ne za a kawo mana ƙaran
Kina nufin ɓoye abin da ake yi shi yasa yake
Exactly. Shi yasa matsalolin yake ta bunkasa. Kuma kin ji lokacin da aka fito da wayannan maganan cin zarafin mutane da aka fara maganan shi a arewa, especially akan yanan gizo and all of that. Idan kika ji abun ma abun ƙazanta, sai ki ji wai wani dattijo ne fa mai shekara 60 70 da yarinya 'yar shekara 5, 'yar shekara 10. Sai ka tambaya, to astagfirullah, menene abun sha'awa a cikin yarinya 'yar shekara 5, a cikin yarinya 'yar shekara 6? Kai dattijo ana ganin ka babban babba babba a society, amma kai abun sai ya ɗaura miki kai, wallahi Binta, ki kasa ganewa.
Wallahi dole kai. To ai labaran
Amma ina gaya miki fa, wannan dattijo maimakon a kai shi wajen 'yan sanda, a kai shi wajen 'yan sanda, a bari cewa law yayi abin da ya kamata ya yi, sai a ce to a yaƙuri, Allah ne ya kawo.
Allah ne ya kawo, a yi haƙuri, Allah ne ya kawo.
Kuma yarinyar an ɓata mata rayuwa.
Binta, girman matsalan kenan a arewa.
To, a naki ganin Madina, kin yi bincike sosai mai zurfi akan wannan batun, me kike gani ya kamata a ce an yi? Saboda kin ga yau shekara 110 kenan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba wa mata damar wannan yin bikin wannan rana. Amma kullum, kullum, kullum maganar kenan, a'a, na daidaito, na cin zarafi, na wannan, har yanzu an kasa samun a kai inda ake buƙatar a kai. Me kike gani ya kamata a ce an yi domin kawo ƙarshen wannan matsalar?
To, sai in raba shi solutions ɗin kashi-kashi ne, kuma kowa ya kama nashi a wannan matsalar. Kin ga idan aka yi doka a ƙasa, amma babu damar implementing wannan dokan, sai ki ga banza ki abu na banza, abu banza ne, ba zai yi aiki ba.
Ba za a
Nigeria yanzu, gaskiya, a Nigeria yanzu akwai dokan da aka sa, aka kasa akan fyaɗe, akan cin zarafin mata. Da aka ce depending akan tsananin abun ya kamata zaka iya zuwa life imprisonment, a dora ka gaba ɗaya a gidan yari har ƙarshen rayuwanka. Amma wannan law ɗin sai ki ji an ce yanzu kawai 16 states su ne suka ratify wannan laws ɗin. Yawwa, a cikin Nigeria gaba ɗaya duka abin da other states ɗin ba su ratify ɗin shi ba, su sa a cikin ƙa'idojin shi ba. Kin gane? Kuma wayanda ba su sa a cikin ƙa'idojin su ba, yawanci arewa ne suka fi yawa. Kuma kin san abin da yasa ba su sa a cikin, yawanci arewa ba su sa a cikin ƙa'idojin su ba, saboda a cikin law ɗin akwai parts ɗin da aka sa cewa yarinya sai ta kai shekara kaza kaza za a iya aure da ita. Kuma mu a arewa ba su yarda da wannan ba, shi yasa maimakon su ɗauka wannan dokan su sirka shi, su cire wannan wanda bai dace, sai gaba ɗaya ma dokan ba su zo an yi amfani So yanzu jami'an tsaro su ne yanzu first problem ɗin, saboda implementing yawanci yanzu idan aka ce an kama mutum mai laifi ko wanda ya ci zarafin mutum, ya me ake yi da shi?
An yi amfani da ita.
Akwai wani labarin da na ji a Sokoto ne, na ji lokacin aka ce wata yarinya ce fa, wasu yara, ina ga 'yan shekara 17 ne ko 18, suka su biyu suka ci zarafinta. Ita yarinyar ba mai dama ba ce ba, amma su yaran da suka ci zarafinta babansu mai dama ne shi a Sokoton.
Masu hali ne ƴan uwansa.
Yawwa, su masu hali ne. Da aka kai ƙara, su sun ma kai har wajen kai ƙara fa, sai baban sai je ko yaya ya kai abin da kuɗin toshe baki, sai aka sako yaran da suka dawo cikin anguwa. Da suka dawo cikin anguwa sai suka dinga tonan yarinyar da ita da mamanta cewa ai mun baki haƙuri kika ki yadda, to gashi nan mu ai an fito da mu, to yanzu me zaki? To jami'an tsaro, ku da aka kawo muku ƙara cewa gashi gashi abin da ya faru, ba ku tantance kun san ko waye mai laifi ba, ba ku san ko yaran da sun yi abin da ake aikata sun yi ko ba su yi ba, kuka sake su suka dawo cikin al'umma. To kenan ku me aikin ku? Kenan me niyan ku? Su je su karasa ƴan matan da suke saura a cikin anguwa, su je su karasa da su kenan, ko kuma yaya? So mu first problem shine implementation na law din, kuma yana hannun 'yan sanda, yana hannun yawancin Exactly, shugabanni.
shugabanni. Kamar a kwanakin bayan nan da aka yi ta samun matsalolin fyaɗe-fyaɗe ɗin nan, na ga a jihohin kamar Kaduna ne.
Yawwa, shi ya canza, ya mai da shi yanzu castration, ya ce duk wanda aka kama a halakar da shi yadda ya kamata. Kin ga wannan zai ba kuma idan kika duba statistics yanzu, kuma mu ba ma masu ajiye statistics ba ne ba, ba inda za mu samu lambar su waye, amma definitely kin ga yanzu a Kaduna da irin wannan dokan da aka sa, dole kowa yanzu za su tsorata, kowa zai kama kai. Wajen ɓangarorin shugabanni da 'yan sanda kenan. Na biyu, mu iyaye, wannan iyaye fa da nake kira ba mata ba ne ba, saboda aikin rainon yaro ba a wuyan mace kawai ya rataya ba. Idan aka ce iyaye, da namiji da na mace, da mace da uwa da uba, yanzu mu ne dole yanzu sai mu sa ido akan ƴaƴanmu, mu sa ido mu san yanayin yadda ƴaƴanmu suke abubuwa, mu san idan yanayin ƴaƴanmu suka canza, mu san me matsalolinsu, mu yi building relationship ɗin da ƴarka za ta iya zuwa ta faɗa maka matsalolinta, shi kuma
Haka, ka ja a jikinka yana da muhimmanci sosai.
Exactly, saboda idan irin wannan abubuwan suka faru, idan yaran su ma suka irin wannan abubuwan ya faru, za su iya zuwa wajenka su faffaɗa maka abubuwa.
So wajen building relationship kenan. Na biyu, ku iyaye kuma ku san wannan zancen, dole ku je ku nema ilimi akan shi saboda ku iya ba 'ya'yanku umarni akan shi. Banda wani jira sai wani malami ya zo ya fassara muku wani abu, ku kanku kun iya karatun Kur'ani, ku kanku kun iya karatun addini. Akwai karatun Kur'ani, Kur'anin da aka fassara a Hausa, akwai wanda aka fassara a Turanci. Kowa ba sai ya jira wani ya zo ya fassara mishi addini ba, abin da zaka iya karanta da kanka ne. Ku karanta, ku san yadda za ku iya, ku san kuna da knowledge ɗin irin wayannan abubuwan wanda za ku iya passing zuwa 'ya'yanka. Kuma idan 'ya'yanka suka zo suka faɗa maka cewa wani kaza ya mun kaza, wani kaza ya mun kaza, alhakin da Allah ya ɗora muku ku iyaye shine amana ya baku, kuma a cikin amana shine dole ku faranta ma yaran ku rai. Hakkin da Allah, amanan da Allah ya baku kenan. Idan yaro ko yarinya ta zo ta ce maka, "Mama, baba, ga abin da ya faru," at that time kai tunaninka kawai yadda yarinyanka za ta fito da wannan da hankalinta ɗaya. Kuma a wannan kada ku ji wani abu wai dan Allah a toshe maganan, wai dan Allah kada a zo ai wannan.
Za a lalata mata rayuwa, ba ta samu miji ba, ba ta
Bari in gaya maka, maganan samun miji na Allah ne.
Wallahi.
Samun miji na Allah ne. Dan ku musulmai ne, to za ku yadda da kaddara ne, abinda Allah ya ɗora mutum haka zai yi rayuwa. Idan kuma kai musulmi ne, dole ka yadda da kaddara. Idan kuma ka rungumi kaddara, ka yadda cewa kai musulmi ne, to ka san cewa ko ma me Allah ya ɗora maka, komai na Allah ne. Samun miji ma na Allah ne. Amma Allah bai zai sa ka dinga ɓoyewa abubuwan da irin wayannan abu. Idan aka zo aka same ka aka ce wannan abin ya faru, ku malaman addini ma kuma, hadda malaman addini a cikin wanda suke taimakawa ake rufe magana. Sai a kama wani wa'azi, ai ta muku iyayen mace, ai ta muku wa'azi, ai menene menene kaza kaza. Shi malamin idan yarinyar shi aka ci zarafinta, zai wa kanshi wa'azin a bar yaron ya tafi?
Da yawan su ma ai ba sa fitowa su yi magana saboda kansu yana ganin a matsayin shi na malami abun kunya ne a ce ga halin da 'yar shi ta shiga, kuma cin zarafi ba wai ta yadda ba ne.
Yawwa.
Ba da yaddarta ba ne.
Ba da yaddarta ba ne ba kuma.
Kwata-kwata.
Shi yasa nake cewa mu iyayen dole mu je mu nema ilimi akan wannan abun, ba sai mun jira wani malami ya zo ya fassara mana wani abu ba. Idan kun san mu malaman ma, ko idan ka karanta zaka ji cewa idan aka ci zarafin mace a cikin abun nan, ana ba, as in the penalty is adultery. Binta, sai ki taya ni fassara wannan. Idan a kasan da abun nan a dokan Islama ne yake aiki a wurin, dokan wanda ya yi adultery ake ma wanda ya ma wani fyaɗe. An ce kuma idan ba za a yi wannan ba, sai a subjecting ɗin shi wanda ya yi fyaɗen, sai a subjecting ɗin shi to dokan da yake kasa. Abin da addini ya faɗa kenan akan fyaɗe. Babu inda addini ya ce idan aka ma yarinyan ka fyaɗe, ka danna magana, ka yadda cewa a toshe bakinka, sannan sai ita yarinyan ita ce za a tura ta ƙauye ta je ta haihu, ko kuma a je a cire mata ciki. Shi namijin da ya wannan abun yana can cikin birnin yana yawon shi, amma ita yarinyar
A'a, gobe ma zai fita ya samu wata ma ya yi.
Shi ne ai abin da muke magana cewa idan kuka bari aka rufe wannan maganan, idan kuka bari aka toshe bakin ku iyaye, idan ba ku karɓa, ba ku ƙwace ma 'ya'yanku hakkinsu ba, to ai ku ne kuke sa wannan matsala yake ta ci gabawa a arewa, saboda ku ne kuke abin da muna kiran shi enablers, ku ne kuke ba da dama abubuwan su ci gaba.
Dama haka.
So a wajen iyaye kenan, ku je ku nema ilimi da kanku, ba sai kun jira wani malami zai zo ya ba ku labari yadda ya kamata ku ci ku yi organizing family life ɗinku ba. Qur'ani da hadisi, alhamdulillah, shi addinin Islam ba shi da wani makulliciya da mutum ba zai gane matsalan ba. Komai idan ka karanta za ka gane, ba sai ka jira wani malami ya zo ya fassara maka ba.
Sosai. Ai, ko kafin ma mutum ya kai ga maganan wai rashin fahimta ko wani abu, ai mutum ma zai iya amfani da kanshi ya gane cewa ‘yarka ‘yar shekara 4 har ‘yar watanni fa mun ga labarin da aka lalata rayuwar wata ‘yar ƙaramar yarinya.
Haka, Binta.
Sai kai shiru da bakinka.
Sai kai shiru da baki.
Kawai wai kar ka ɓata rayuwar wannan yarinya.
To ai rayuwa ya gama ɓacewa idan ba a yi. Bari in gaya miki, Binta, kin san wani lokacin yarinyan ma inda an mata abubuwan da take buƙata, for example, maybe an kai ta asibiti, an duba ta, an gyani ko da za a yi wani menene a menene, amma kuma ta ga cewa wanda ya ci zarafinta an kai shi kotu ko kuma an kai shi gidan yari, ina sa ta abin da muke kiran closure. Ta ga cewa wanda ya yi mata laifi abu ya
Ya hukuma an hukunta shi.
An hukunta shi.
Cikin ranta za ta samu natsuwa.
An gama. Amma
tare da wannan ƙuncin.
Amma idan ba a samu wannan closure ɗin ba, ta san cewa wannan wanda ya ci zarafinta yana ta yawo a gari, tana jin tsoro idan ma ta aka dawo da ita gari, ko kuma idan ta je inda za a ɓoye ta ɗin, wai ita sai a je, ita ce za a je a ɓoye ta, saboda ita ta zama abun kunya, amma shi wanda ya aikata abu bai zama abun kunya. Ni sai in rasa ya tunanin nan yake ne, wai ni ce aka ci zarafina, wai amma ni ce za a kai ni ƙauye, ni ce zan je in aihu a wani wuri, ni ce zan canza makaranta, ni ce zan bar mishi gari, ni ce za a ce rayuwa ta ya ɓace, ni ce na zama abun kunya, amma kai da kai aikin kana ta yawo hankalinka a kwance, duk Juma'a kana wankan Juma'a, kana zuwa masallaci, kuma mutane sun san abin da kai. Haba iyaye, iyaye, tunanin daga ina muka fito da shi? Daga ina muka wannan tunani, daga ina muka
Dai ko ɗan riƙo ne dai aka baka, ai ba za ka yi mishi wannan ba.
Ballen ɗanka, ballen ɗanka. Kuma na faɗa wannan, zan ƙara maimaitawa, Binta. Malaman da suke zuwa suke muku wa'azin cewa Allah ne ya kawo aka, Allah ya so, a rungumai kaddara, ku tambaye su cewa wannan idan ƴan ku ce aka ci zarafin su, za ku ma kanku wannan wa'azin? Kuma na gaya muku akan wannan magana, ba sai wani malami ya zo ya muku wani abu ba. Komai a cikin addinin Islama, komai is very easy. Idan ka zaka iya karanta da kanka, akwai fasararrun abun komai da kanka. Banda wannan, sai kuma last point ina da zan faɗa yadda zamu cire wannan matsalan shine zuwa ga al'umma. Ke mace, ke ce aka ci zarafinki, sai aka ce to a kai ki ƙauye, ko kuma ba kai ki wani ba, sai kika dawo. Amma banda ma abin ya faru nan shekara da suka wuce, shekara 10 da ya wuce, amma wannan idon cewa ita aka ci zarafinta, da shi mu al'umma da shi za mu dinga, da shi muke kallon ta.
Har suna.
Ina jin ki, Binta.
Har suna ake ba su.
Har suna ake ba su.
Ana
Na farko ba laifin su ba ne ba, ita fa aka cuta, ita ce abin da muke kira victim, ita aka cuta. Amma wai sai mu ƴan al'umma, mu ƴan anguwa, mu ƴan ina ne, ƴan makaranta, kullum ai ta kallanta. Idan namiji zai ya zo zai aure ta, ko iyayen ba su faɗa mishi ba, kuma faɗin wa iyayen addini bai sa su, addini ya ce ko ma me ya faru ya riga ya faru. Idan aka zo auren ƴarka, ba sai ka faɗa wani abu, in ma irin wannan ko ta taɓa haihuwa ko menene ko menene, idan namiji ba zai aure ta ba da rashin sanin shi, to bai shirya auren ta ba kenan. Amma addini bai ɗora maka abin nan, what's the word, bai tilasta maka cewa sai ka faɗa ma wanda zai zo ya aure da. So iyayen ba su faɗa ba, amma mu ƴan anguwa mu ne sai mu je dangin mu je mu ce ka san yarinyar nan kaza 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 ya riga ya faɗa, sai mu faɗa. To mu al'umma kuma kusan addini ya ce idan kama dan uwanka gwalon wani abun da ya faru da shi, astaghfirullah, kai ma fa abun yana zuwa kanka. So mu ma ƴan Yawwa, idan ba ka faɗi alheri ba ka yi shiru.
Alheri ba ka yi shiru.
So mu ma a ƴan anguwa, mu ma al'umma muna da namu a hannu. Mu ma al'umma, abu in ba a kira mu ba mu shiru, abu idan ba a tambaye ra'ayin mu ba, ba sai mun saka bakin mu a magana ba. Banda wannan kuma mu dinga nuna abin da muke kira empathy and compassion akan irin wannan abubuwan. Empathy shine, Binta, ki taya ni fassarar.
Dinga nuna tausayi.
Yawwa, akan wayan abubuwan mu dinga tunani cewa wannan fa abun Allah ne ya kawo, kuma dan an yi wannan kuskuren
Fara faruwa akan kowa.
Yana zai iya faruwa akan kowa. Kuma dan an yi wannan kuskuren, bai kamata ce an yi subject ita yarinyar nan wannan abin da ba ita ta ja ma kanta ba, ya zo ya faru da ita ne, amma daga beginning din rayuwanta har ƙarshen rayuwanta an mai da shi abu ɗayan da za ya faru a rayuwarta, ko ma mai yarinyar ta yi.
Ta kenan ƴaƴanta, amma shi namijin da ya yi
fa ya tafi har ya zai ƙara aure.
Nemi wata ya aura.
Har aure zai ƙara, in gaya miki, aure na farko ya aure na biyu. Kuma ni ina tunanin idan na ji cewa namiji an taɓa kama shi ya ci zarafin mace ku yana ƙarami abin nan, ya za a yi in yadda cewa in je in bashi ƴata? I don't sai in rasa. To shi dole a ce idan yayi wannan abu, in ma da gaske, astaghfirullah, ya tuba, dole sai ya je fa an mishi psychological analysis, saboda wanda ya ci zarafin mutum dan dole, to akwai matsalan da yake damun shi na ƙwaƙwalwa ne, ba normal matsala ba ne ba. Kin gane? Amma shi za a bashi dama ya ƙara auren yarinya, ita da ci zarafinta sai a hana ta aure.
amma
To gaskiya kin ga mu 'yan al'umma muna da mu ma namu abubuwan da za mu yi a cikin wannan situation ɗin. Banda kuma wannan.
Takawa gaskiya sosai.
Yawwa. The last one, kada in ɗauki lokacin ki, Binta, shine karatun zan ba 'ya'yanmu da zai sa su su tsaya a kan da kansu, da zai sa su su gane menene cin zarafi, da zai sa su su gane yadda duniya yake tafiya, da zai sa su su gane yadda abubuwa yake tafiya a duniya, da cewa idan wani ya zo Ba sai irin ya kama su a wani lungu ba ne ba. Abun da kafin lokacin ma da zai kai ya kama su a lungu, idan wani magana ya musu, sun gane cewa wannan fa taɓaɓɓe ne. Idan wani kallo ya musu, idan wani kalma ya musu, idan wani irin wasa ya musu, ko wani wa ne, ko wani kani ne, ko wani kawu ne ya zo ya ce, "Zo ki zauna a kafana," ya zo ya ce, "Eh, okay Aisha," daga nan ya'yan da kansu su ma sun gane cewa wannan is a child abuser, wannan mai cin zarafi ne, za su nisance shi, za su zo su gaya muku ku iyaye cewa gashi gashi fa wannan kawun fa ga abin da ya
Saurari ɗanka shine kamar batun da kika yi da farko cewa ka ja ɗanka a jiki, sai ka ja ɗanka a jiki ne har idan an yi mishi wani abin da bai kamata ba zai iya zuwa ya gaya maka. Amma iyaye, idan kullum mu ne hantaran 'ya'yanmu, a'a duka, zagi, a'a yaro yana tsoron ka, ko wannan abin ya faru ba zai taɓa faɗa maka ba.
Haka ne, haka ne, Binta.
Haka za a ci gaba. Za a
Shi ma idan ya haihu, ita ma yarinya idan ta haihu, saboda bata saba da yadda iyayenta ke ɗaukanta a jiki ba, idan ta haihu ita ma ba ta ma 'ya'yanta ba. Haka za a
Haka abin zai ta tafiya, zai ta tafiya.
Kin gane? Last one kafin manta shine mu ma iyaye za mu je mu koya, ya kamata mu understand menene sex education saboda mu iya karanta da 'ya'yanmu. Wannan lokacin da ake jin kunyan a faɗa ma yara menene sex education duk ya wuce.
Ilimin jima'i.
Rayuwa yanzu ya riga ya wuce. Ƙaramin yaro ko baka faɗa mishi ba zai je makaranta ya haɗu da iyayen da suka riga suka faɗa wa 'ya'yansu, 'ya'yan kuma za su makaranta su ta faɗa.
Kuma za su nuna mishi, ba su nuna mishi abin yadda ya kamata ba, za su nuna mishi abin ta wata hanya ne. So dole ne, ta bakin ki, dole ne iyaye mu koyar da yaranmu. In baka koya ma ɗanka ba, duniya za ta koya mishi, kuma za ta koya mishi abin da ba shi ne daidai ba.
Gaskiya. Kuma dan Allah, yanda na faɗa, idan na ce iyaye, ban ce iyaye mata kawai ba. Abun nan wani a to ai maganan gaskiya, Binta, saboda yanzu mu a al'ummar da muka taso gani ake kamar ita mace aikinta kenan, aikinta ita ce kawai idan yaro ya ɓace mace ce, idan yaro ya yi wani abu mace ce, amma idan yaro ya fita shi ya zama doctor, ya zama professor, sai ki ji uban yana ta cewa ai ta kenan.
Ɗana ne, ɗana ne, ɗana ne wannan.
Aka bincika a cikin tarbiyyar da aka ba yaron nan fa ya zama professor. Kai uba kullum sai ka riga ka ce aikin mace ce, so kai babu ruwanka a ciki. Bai kamata ba. Allah lokacin da ya tashi ɗora ma iyaye amanan yara, bai ce iyaye, bai ce mace kawai ya ɗora ma, ya ce ya ɗora ma su biyu ne. Saboda haka mu ma ƴan uwa maza, duk wannan aikin duk ma ya rataya a wuyan ku, da haɗin kai ku biyu, da mace da uwa da uba, da shi yaro yake fito shi ma ya zama wani abu a duniya. Don Allah mu kasance cewa muna haɗin kai in ya zo kan tarbiyyar 'ya'yanmu. Thank you.
To Madina, a gurguje, ai na faɗa miki wannan da maudu'i ne da sai mu kwana a nan ma muna tattaunawa a kai.
Gaskiya, Binta.
A gurguje, daga lokacin da kika yi bincikenki a arewa akan wannan batu na Me Too ɗin nan zuwa yanzu, ba ki ganin cewa fitowa ma a fara maganar za a iya cewa wani ci gaba ne da aka samu?
Idan kika zo, idan zaki rating ci gaban ne, zaki tunanin cewa wannan ci gaba ne.
An ɗan samu ɗan
Na yadda, shi ne nace idan zaki ce wani ci gaba ya fi wani ci gaba, to shine za mu ce ma dan ma yanzu mun fito mutane suna magana ko akan yanan gizo ne ko akan wani abu, shine za mu ce yanzu wannan ci gaba ne. Amma Binta, akwai societies da sun riga sun wuce wannan, sun riga sun wuce wannan maganan ana fita ana yi magana. Lokacin da na zo Nigeria, da na zo zan yi interviewing mutane akan wannan binciken. Victims ɗin wanda ya mutanen da aka ci zarafin su da suka yarda cewa za su yi magana da ni don binciken. Sai da suka ce, "Gaskiya zan yi magana da ke ne saboda na yarda da ke cewa ke bincike kawai zaki da wannan abun, amma duk da haka ba zan iya nuna fuska na ba." So sai da suka sa hijabi, suka sa niƙafi, kuma sai da na signing agreement da su cewa saboda wannan voice interview ne, idan na zo zan nuna binciken ko kuma zan yi presenting binciken, sai na yi distorting voice ɗinsu. Kin gane, su suke magana amma ba za a gane su suke magana ba. To an fito za a yi magana, amma kuma mutane sun kasa fitowa su yi magana da fuskansu da muryansu. Me wani ci gaba kenan? Kuma duka cikin tsoron cewa idan na fito suka gane cewa ni ce, idan na fito suka gane cewa ni aka ma wannan abu, iyayena yaya za su ji, saboda ba su sani a gida ba. Kuma wallahi a cikin binciken mun gane cewa a cikin binciken kashi 100 Kashi 86 wannan abubuwan cin zarafin da ya faru, ya faru a inda muke kira safe spaces. Safe spaces shi inda ake tunanin cewa wayannan wuraren su ne ya kamata a ce yara suna da protection. Safe spaces a ce akwai wanda suka faru a islamiyoyi, akwai wanda suka faru a cikin gidan mutum, a ce kuma irin kawu ne ko uba ne ko wane ne yake wannan abu. Akwai wanda suka faru a gidan 'yan uwa. To duk inda yaro ya kamata ya fake, yaro ya kamata ya samu kwanciyar hankali, shine nan ake ta samun wannan matsalar. So in kin ce an ci gaba a fannin cewa mutane sun fara magana akan shi yanzu, a fannin cewa gwamna kamar El Rufai ya sa wayannan dokan cewa a castrating mutane, to wannan ci gaba ne. A fannin cewa Arewa Me Too movement ma ya faru a arewan da ake tunanin ba a ba mata 'yanci, arewan da ake tunanin cewa mata ba su da karatu, amma a nan Me Too ɗin da ya tashi zuwa Nigeria a nan ya zo. To na yadda an ci gaba, amma a cikin ci gaban akwai abubuwa da yawa da ya kamata da za mu iya.
Maybe mataki na farko, ci gaba na farko.
Na yadda mataki na farko mun fara yanzu, kada mu tsaya. Shine ai matsalan.
Daga wannan lokacin na san kin ci gaba da bibiyar al'amarin sau da ƙafa. Ya za ki ce an ci gaba da samun mutane da suke fitowa suna faɗin idan an ci zarafinsu, ko abin ya bi ruwa kawai an daina maganar?
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, a wannan fannin na cewa abubuwan suna fita yanzu, gaskiya mutane suna fita more su faɗa cewa an ci zarafinsu. Mutane ko ba za su fita irin su faɗa directly ba, a nuna fuskansu ba, sai kiga sun buɗe ko da fake account, saboda yawanci ma na Arewa Me Too ɗin, wanda suka ji kunyan su faɗa cewa su ne, sun buɗe wani account, new account, suka faɗa. Kuma amma faɗa cewa an ci zarafina ba ne shine ma mu jin daɗin mu ba. Amma shine cewa wayanda aka ci zarafinsu suna faɗan sunayen mutanen da aka ci da suka yi wannan laifin. Kuma yawancinsu da sai muka zo muka gane, akwai lokacin wanda yake aiki a gwamnati, akwai lokacin wanda shi SA ne to wani minista, lokacin kuma an kira sunan shi. So ci gaban nan da aka samu ba na kawai cewa ana faɗa ba ne ba, amma ana abin da muke kira naming and shaming, shine ka faɗa kuma ka sa wanda ya laifin nan shine zai ji kunyar laifin da ya yi. Yawwa. So a wannan ci gaban ana ta samu wanda ana samun wannan.
To kina ganin kunya kawai ya kamata a sa a ce sun ji, a faɗa kawai su ji kunya, shikenan buƙata ta biya?
To Binta, ai sai ki tambaya daga inda muke zuwa zuwa inda muka zo yanzu. Da ba a faɗa, yanzu ana faɗa, ana kiran suna. Ai ci gaba kenan. Kaɗan kaɗan za mu zo. Akwai wanda, for example, for Arewa Me Too ɗin, akwai wanda suka ɗauka aka kai ƙara kotu. Akwai wanda har yanzu abin da ƙaransu yana kotu. Akwai wanda kuma sun ce ni na faɗa ne kawai dan ya san cewa na san abin da ya yi, kuma shi kenan na bar shi, tunda kuma mutane sun sani, ni yanzu hankali na ya kwanta. More importantly also, yanzu 'yan anguwa sun daina, mun ga improvement a numbers ɗin reports ɗin, sai ka ji 'yan anguwa ne suke zuwa su reporting. Iyaye ma idan da aka musu magana cewa ku je ku kai ƙara, sai su ki kai ƙara, amma 'yan anguwa sai su ki, su ce a'a, wannan sai mun fito da shi, sai mun fito da wannan bayanin. Ko ba a kai shi wajen 'yan sanda ba, sai ki ji mutane sun yi live recording ɗin, sun sa a Twitter ko sun sa a Instagram. So mun wuce kaɗan daga inda muka fito. Ba zan iya ba zan ban so in ce inda ya kamata mu zo kenan, a'a. Akwai mutanen da suka wuce mu, akwai 'yan kudu sun riga sun wuce mu.
Sannu a hankali za a isa. Idan muka bar wannan batu na cin zarafin mata na Arewa, gangamin Arewa Me Too, idan muka koma akan matsalar karatun 'ya'ya mata a arewacin Najeriya, wanda yana ɗaya daga cikin koma bayan da mata ke samu. A nan wurin akwai wani Faruk Suleiman Rano ya ce wai alhamdulillahi, yanzu a yankinmu na Arewa wai ilimin mata ya fara wadatuwa. Ina ganin Malam Faruk bai san da batun sace 'yan mata da ake yi a makarantu ba, da batun rufe makarantu da ake yi, har ma ta kai ga za a sa maza su tafi makaranta, a'a, ku kuma mata ku zauna a gida. A matsayinki na wacce mace da kika yi karatu, Madina, kika je kin wuce matakin digiri na ɗaya, na biyu, na uku, har yanzu kina shinshinan na huɗu ma. Ya za ki kalli irin wannan hukuncin da mahukuntanmu ke ɗauka a kan karatun 'ya mace?
Ina so in ƙara faɗa cewa ina ga Malam Faruk maybe bai fara wannan shirin da mu bane ba. Lokacin da nake baki lambobin yaran da suke ba sa makaranta, kuma na baki kashi nawa ne yara mata a cikin wannan. Na gaya miki lokacin cewa yanzu akwai miliyan 10 yara da ba sa makaranta. A cikin wannan miliyan 10, mu a arewa muka ɗauka kashi 52. So fiye da rabin wannan miliyan 10 nan a arewa yake. A cikin wannan fiye da rabin nan da na abin nan 52%, yara mata su zalla su ne 19 a cikin 52%. Kenan gaba ɗaya idan aka duba, yara mata har yanzu ba su da daman zuwa makaranta. Wannan bai canza ba gaba ɗaya, saboda matsalan karatu ma a arewa shi babban matsala ne. Wannan idan muka fara magana a kai ba za mu ƙarasa shi ba yau. Balle kuma a zo a ce yanzu 'yan ta'adda sun tashi canza salon faɗansu, sun mai da shi yanzu kuma yaran mata shine za a dinga abin nan tafiya da su, ana kidnapping ɗinsu. Abin da aka riga ya riga ya ja baya ne. With the way da yake tafiya yanzu, kamar gaba ɗaya yara mata ba za su je makaranta ba kenan. Kuma wai yanzu wai sai a ce an rufe makarantar matan sai a bar na maza, saboda ni tunanin wannan shine ban gane ba.
Ni ma gaskiya ban gane ba gaskiya.
Wani ƙarfi gare su da za su iya fara da 'yan ta'addan?
To kin ma san
Shine mafita. Na ji kuma yanzu an ce ana ta reallocating, ya haƙuri Binta, ana cire yaran da aka rufe makarantunsu sai a kai su wani makaranta a wani gari. To kenan muna gudun 'yan ta'addan ne kenan.
Makarantar je ka dawo, sai aka zo ana maida su suna zuwa makarantar je ka dawo. Kuma mun samu wani labarin ma wasu yaran sun je je ka dawon, suna komawa gida aka sace su. To ina mafita kenan akan karatun ilimi a arewacin Najeriya?
Shine nace yanzu to daga 19 yanzu idan muka ƙara assessment ɗin, saboda UNICEF suna assessing ɗin shi ina ga every quarter ne. So ni yanzu da wannan matsalan da ake ta samu da a ce yara mata ne ake ta aka sa idan 'yan ta'adda, in Boko Haram ba su yi ba, 'yan bandits su za su yi nasu. Da aka concentrate akan yara mata yanzu, ni ina jiran report ɗin wanda za su fitar da shi a April, in ga a ina aka tsaya da wannan kashi 19 da muka samu. Definitely sai dai ya koma, ina ga maybe kashi 10 kenan yara mata da suke zuwa.
Dole zai ragu.
Dole zai ragu, Binta. Dole zai ragu. Kuma banda wannan, yaran da za su koma fa makaranta kenan fa Binta, wanda za su koma makaranta kenan. Su akwai iyayen fa da suka ce idan Allah dai ya dawo musu da yaran su, to shi kenan sun gama karatu. To kenan yaran za su zauna a gida. Kenan auren sauri, auren yara, auren under age yanzu zai ƙara karuwa kenan. Kenan matsalolin da ake samu idan aka ma 'ya mace aure da wuri, su VVF ne, su wayannan cututtukan nan, kenan zai ci gaba. Kenan cin zarafin mace zai ci gaba, saboda mace da ka aure da ita da bata san hakkin kanta ba, balle ta san hakkin na aure, wanda bata san cewa idan aka
juna biyu ba.
Shine wanda bata gane cewa idan namiji ya zo ya sadu da ke, shekaran ki bai kai at least 16, 17, 18, legal age is 18, a bar wannan ma babu canzawa. Amma ke yar 11, 12 da aka je aka aurar da ita, astagfirullah, idan namiji ya je ya sadu da ita, ai dole wani abu ya ɓaci a jikinta, ko bata gane ba, ko ba physically bane ba, mentally zai wani abu sai ya taɓu a hankalinta.
Sosai.
So banda ma wannan matsalar na yara ba su iya dama karatu ba, sai mu duba ripple effect ɗin. Idan wani yara ba su je karatu ba, wasu abubuwan da za su biyo bayan shi, maganan aure da wuri, maganan VVF ne, maganan child abuse ne, maganan molestation ne, maganan abubuwan. So ba ma ba za su zuwa ba ma rashin karatun bane ba shine trigger, amma the things of abubuwan da za su biyo bayan shi, su kuma fa mu dinga sa ido mu san cewa wayannan ma babban matsaloli ne da za su kasance akan wannan maganan karatu.
To Madina, kafin mu yi sallama a gurguje, za mu nemi mu amsa tambayoyin da masu sauraron mu suka tura mana. Akwai tun jiya wasu sun aika. Wani wai ya ce wai ranar hura kunnen mata.
To, kina son yi magana kan wannan ranar hura kunnen?
Wai tsaya ki ji da ƙarshe, don abin da ya rubuta yana da dogo, ba zan iya karantawa ba. Wai ya ke ‘yar uwa mace, Allah ya gama yi miki gata, ya ɗora komai akan mijinki.
Don haka ki rabu da waɗancan ƙungiyoyin, ki bi maganar Allah da manzansa. Allah shi ya ce tashi in taimake ka, kuma Allah.
Ina son Binta, wannan na farko da ya fara da wai ran da ake hura kunnen mace. To bari in gaya maka, wanda ita ba komai bace ba, wanda ba ta ganin girman kanta, ita ce zaka iya hura kunnenta wani abu ya ji mata. Amma macen da ta tsaya da kafafuwanta guda biyu a kasa, macen da take da abubuwan da ya kamata ta yi, tana da karatunta, tana da aikinta, tana da iyalinta, tana da mijinta wanda yake son ta, tana da 'ya'yanta masu tarbiyya mai kyau, wani hura kunne zaka ma irin wayannan? Kuma banda wannan, kana ta maganan cewa Allah ya ɗora komai akan namiji. Kai yanzu aka zo aka baka dama, mace mai aiki, mai karatu, wanda za ta taimaka maka a wajen ba 'ya'yanka tarbiyya, wanda za ta taimaka ma rayuwanka, ta taimaka maka a samun kuɗin da zaka ciyar da 'ya'yanka, da macen da ba ta da karatu, wanda ba ta da aikin komai.
Wacce za ka ɗauka?
Wacce za ka ɗauka? Abun ba sai an wani wahala ba. Malam mai suna, ka zaɓa ɗaya.
Sunan shi, na manta sunan shi da Allah.
Ba sai an faɗa sunan shi ba. Ba sai an faɗa sunan shi ba.
To, ga wace tambaya kuma za mu sake amsawa. Mu dai rana ce ta mata da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin mu duba ci gaban da muka samu. Kamar yadda na faɗa da farko, in muka fara maganar ci gaba ba za a wannan ba, kuma kowace uwa tana son yau ta ga 'yarta ta ce tana alfahari da ita, ba wai 'yar da za ta je ta aurar da ita ba ta dawo kullum tana nema a wajenki. So dole iyaye sai an ba ma karatu matuƙar muhimmanci, shi ne ma mataki na farko. Na mataki na farko. Ban ga tambayoyin ba, bari in duba a wayata in kuma kin ga wasu daga nan. Kin ga wasu?
Eh, na ga wani da yake tambaya na wai Malam Bamai Abubakar Yusufari ya ce, tambaya na zuwa Dr. Madina, shin wani kalubale take fuskanta akan wannan yaki da take yi na cin zarafin mata? Malam Bamai Abubakar, idan kana sauraron mu, na farko kalubalen da zan baka misali shine malam da ya magana cewa Allah bai ɗora wa mace ba, sai mu muka ɗora wa kanmu matsala. Tunanin yadda mutane suke karɓan magana idan muka tashi yi, kuma mutane ina magana maza ne fa. Ba dan wai muna son mu ɗora komai akan maza ne ba, amma idan ka duba maza ne suke irin wayannan maganganun, suke cewa ai mu mun fito ba ma bin umarnin Allah, Allah ya ɗora ma namiji komai da komai, amma mun fito mun ce sai mun fito. Irin wayannan ƙalubalen kenan. Ni na fi ƙwarewa a karatun ta'addanci ne, kuma ba a ma samun yawan mata wanda suke karatun ta'addancin. Sai kaga idan ka fito ka fara magana, especially idan maybe a arewa ne, sai a kalle ka a ce to ita wannan ce za ta gaya mana maganar mu ji. Irin wayannan kalubalen kenan. Mutane suna kallon ka kaman kai irin kai ba komai bane ba.
Musamman ma wai ko kina a matsayinki mace shine za a yi maka wannan kallon fa.
Kallon, eh. Sai a manta da ko wani achievements ɗin naka ko da abubuwan da ka samu, duk wannan baya cikin lissafi. Amma ke dan kin fito ke mace ce, kin sa hijabi, to ita ce za ta zo ta mana bayani, ita ce wato duk irin wannan matsalolin maza su idan sun ga mace na farko, mace wanda ta fito kafanta guda biyu, abin tsoro yake ba su. Sai su rasa ya za su nuna tsoron su, sai su ta faɗan maganganun da dan su rufe wannan tsoron. Amma mun gane su yanzu.
Karye mata gwiwa, a sassare mata gwiwa, kar a bata wannan. To a nan wurin ga wani wai ya ce wai ranar mata ya kamata a samar wa maza ranarsu saboda mazan mata na cin zarafinsu. Tabbas akwai mazan da ake cin zarafinsu, wannan ba ƙarya ba ne, akwai su. Amma kuma ya kamata, bari dai ke ki yi bayani.
Ai to ai Binta, na faɗa, in dai suka saurara tun farko, ai na faɗa cewa especially wannan maganar cin zarafin bai kaɗa wuri ɗaya ba, ko ina ana mawa namiji ana cin zarafin shi, mace ma ana cin zarafinta. Wallahi wani namiji idan ya baka labarin yanda yake shan wahala a gidan shi da matan shi, zaka ji tausayin shi. Ba mu ce ba a cin zarafin maza ba, ana cin zarafin maza. Amma abin da ya sa aka ware rana ɗaya na mata, na farko shine Ita abin ya fi kasuwa wajen mace ce. Abubuwa na cin zarafi sai ki ji ya fi faruwa da mata.
Tun fil azal, tun fil azal.
Gaskiya sun fi azaba, kuma banda wannan.
Shekara 100 da wani abu, amma har yau ana nan jiya
Muna fama. To kai fa, mun fi shekara 100, amma kullum har yau ba mu ƙarasa abubuwan da muke buƙata ba. Har yau ba mu samu daidaicin dama ba. Har yau mata ba su samu daidaicin daman da maza suka samu na karatu ba. Har yau mata mu ne muka fi shan wahala akan kiwon lafiya. Har yau mata mu ne muka fi shan wuya akan matsalan tsaro a Najeriya. Ba mu ce maza su ma ba sa shan wahalan ba, amma abin ya fi rataya akan wuyan mata ne, shi yasa aka fitar da rana dan a faɗi matsalar kuma a faɗi ci gaban da aka samu a matsalar.
Kuma a nemo lalubo hanyoyin da za a magance su.
Exactly.
To, Dr. Madina, ina ganin a nan za mu dakata. Mun gode, mun gode matuƙa da kika ba damar faɗakar da al'ummar mu da wannan ɗimbin ilimin da kike da shi. Mun gode, Allah ya saka da alheri, da fatan idan muka sake lalubo ki za ki sake fitowa ki faɗakar da al'ummar mu. Mun
Insha Allah, Binta, ni ce da godiya sosai, kuma ina godiya da duk wanda suka yi ƙoƙarin kasancewa tare da mu a wannan lokacin. Na gode sosai sosai.
To, bisalam.
Yawwa.
To, masu kallon mu, sai in ce muna godiya matuƙa da kasancewa da mu har na wannan tsawon lokaci. A madadin abokiyar tattaunawar mu Dr. Madina, muna fatan abin da kuka saurara za a yi aiki da su, kuma Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin matsalolin da muke fama da su a cikin al'umma. A nan za mu dasa aya, Binta Aliyu Zurmi ke cewa bisalam.